Gine-gine ba bisa ka'ida ba na sahun gaba cikin ababen da yanzu haka ke tarnaƙi ga ci gaban Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da ma sauran manyan garuruwa da biranen wannan jiha. La'akari da mahimmancin da sarakuna ke da shi ga samun nasarar ƙoƙarin da jagoranci hukumar kula da tsara birane ta jihar ke yi na kawo sauyi a wannan ɓangare, ya sa babban daraktan hukumar Alhaji Idris Garba Rikiji da sauran jami'anta kai ziyarar ban girma ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da manufar neman goyon bayan masarautar ta wannan ɓangaren. Alhaji Idris Rikiji ya sanar da basaraken irin tsare-tsaren da yanzu haka hukumar ta ZUREP ke yi don tabbatar da ganin garin Gusau ya karɓa sunansa a matsayin babban birnin jiha kamar sauran manyan biranen ƙasar nan. To sai dai ya nemi sanya bakin masarautar kan ƙalubalen da yanzu haka hukumar ke fuskanta ga cimma wannan buri.
Masu unguwanni da kuma dillalai sukan sayi gonaki su yanka ba tare da sun zo ZUREP an fitar da hanyoyi ba. Sanadiyar haka abun na kawo tarnaƙi ga yanayin ƙayatar da gari.
Alhaji Idris Rikiji ya kuma nemi haɗin kan basaraken ga ƙoƙarin da hukumar ke yi na wayar da kan jama'a kan illar yin gine-gine akan hanyoyin ruwa da kuma mahimmancin riƙa tsaftace magudanan ruwa yadda ya kamata, musamman a wannan lokaci na damina, domin kauce ma ambaliya wadda tuni masana suka yi hasashen za a samu a garin Gusau da ma sauran yankunan ƙananan hukumomi na wannan jiha. Da yake mayar da jawabi, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya bayyana matuƙar damuwarsa akan yadda wannan matsala ta yanka filaye da gine-gine ba bisa ka'ida ba ke hauhawa a masarautar, tare da ba da tabbacin haɗa hannu da hukumar ta ZUREP don shawo kanta.
Za mu yi forming kwamiti, sai a zauna, sai a haɗu da naku mutane, sai a tattauna, sai a sa wata rana duk uwayen ƙasar nan su zo. In suka zo aka zazzauna, sai a sake tattaunawa, sai a ga ina ne mafita. Kuma sai gwamnati ta shigo, domin ya kamata a yi doka game da sai da filaye.
Jamilu Ibrahim Gusau,